Wanda aka yi musu mutuwa, dole ne abin da zai ɗauke musu hankali ya same su, suna buƙatar tallafi. In mata ce mijinta ya mutu, ko tana da abincin asuto, dafawan ma aiki ne, tana cikin wani yanayi na mummunan halin da dafawan ma aiki ne. Magidanci in zuwa zai je nemo, za a samu matsala. In sana'arsa ne ya je zai ta yin ba daidai ba, saboda hankalinsa a tashe yake. In tela ne ka ba shi ɗinkin abin nan jamfa, sai ya maka ya shara, saboda baya cikin me, baya cikin saiti, baya saiti, damuwoyi, ita tunani. Wannan yake nuna sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine idan an yi mutuwa a gida a kai musu abinci, ba a je a cinye musu nasu ba. A kai musu abinci ne, ba a je a cinye musu ɗan sauran da mijin ya bari ba. Mutum ya mutu ya bar mata da 'ya'ya, ɗan abincin da ya bari ɗan rabin buhu na shinkafa, a je a cinye musu. Wannan karantse ne wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan Allah, idan an yi mutuwa, idan muka je muka yi ta'aziyya, mu rinka tafiya gidajenmu, ba ce mu zauna ba. Wanda kawai malamai suka ce zai iya zama shine wanda aka yi masa mutuwar kai tsaye. Babanka ya mutu, dole ka san mutane za su zo maka ta'aziyya, yawo za su ta yi lungu-lungu, yawo suna neman ka. Ka sauƙaƙa wa mutane, ka zauna su maka ta'aziyya. Kuma kai ne wanda manzo Allah ya ce atahum ma yushghilukum din, abin da zai shagaltar da ku ya same ku. Ku ne aka ce a kawo muku abinci dan ba za ku samu damar zuwa nemowa abinci ba. Bidiyoyi daga cikin bidiyoyin yanzu karuwa ma suke yi. Wallahi abin bakin ciki ne irin yadda a 'yan kwanakin nan, kuma abin takaici, abin bakin ciki, daga wajen malamai aka faru. Wata ta'aziyya da ake yi ta bid'a, a zo a kafa kamara, duk wanda ya zo sai ya yi bayani, an ɗauka an yada a duniya. Wani abin mai amfaninsa dan Allah? Bai da wani amfani wallahi. Kawai a ji tsoron Allah kawai. Idan malamai suna yin abu, to kaga kowa zai ɗauka sunna ce, daidai ne. Matasa ko suka dinga rubuce-rubuce suna cewa wai capacity ake nunawa. Eh, da kaga duk wanda aka masa mutuwa sai ce shi ma ya gwada capacity sa, ya nemo yan social media su zuba kamera, duk wanda ya zo a gani, wane ma ya zo, wane ma ya zo, wane ma ya zo, wane ma ya zo. Kada mu siyasantar da addini, mu mai da abin da yake ibada ne ana samun lada, mu mai da shi siyasa. Wallahi wannan akwai hadari a ciki. To kuma banda wuce iyaka, wasu kuma suna ganin cewa ko babanka ne ya mutu to kar ka zauna, kawai ka kama ɗauki dilar ka kawai ka tafi kasuwa. Me yasa manzon Allah ya ce isna'u li ali ja'farin ta'aman faqad atahum ma yushghil? Me yasa annabi ya faɗa haka? Saboda ba za su iya zuwa harkokinsu ba, da za su iya zuwa ba. Da haka babu ma'ana a ce mahaifinka ya mutu, kana zuwa an yi makabarta kawai shikenan sai ka wuce shagon ka kasuwa. Za ka samu mutane su munana maka zato ma, sai ce baka damu da uban ba ne, bai ma damu da mutuwar ubansa ba. So ba sunna bace. Amma haka kawai malam dangin dangirere, wani abokin makocin kawunsa ne, eh, abokin makocin kawunsa shi ma ya zo a zauna da shi, da shi za a kwana uku.
A kawo na safe hab, na rana ham. Duk ɗan abin da annabi ya ce a musu an kai musu kun cinye. In an kai ɗin ma kenan. Wasu suna ƙoƙari yanzu idan aka zo aka dawo daga jana'iza ana dace su jama'a an sallami kowa sai 'yan gidan kaɗai, duk kowa an sallame shi. Wallahi wani ko ka ce an sallame shi ba zai tafi ba. Don an ce wasu samari dama an yi mutuwa da cokalin su aljihu. Haka dai aka ce. Allah ya sauka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.